Labaran Kannywood daga One Arewa TV. Bello Muhammad Bello ya bayyana abin da ya jawo rikicin Adam A. Zango da Ali Nuhu. Fitaccen jarumin Kannywood Bello Muhammad Bello, wanda aka fi sani da General BMB, ya yi bayani abin da ya tada rikicin Ali Nuhu da Adam A. Zango. Jarumin dai a baya ya samu jituwa tsakaninsa da magoya bayan Ali Nuhu a yanda ta kai har ya zagi iyayen Ali Nuhu. Jarumin dai ya bayyana silar rikicin ne ta shafinsa na Instagram, inda ya ce, "In Bollywood, Shah Rukh Khan is the king of Bollywood, and regardless of that, he respects Amitabh Bachchan. Each time destiny crosses their paths to the extent of touching his feet, seeking for blessings even after knowing that he is now the legitimate owner of the crown. I am a living witness that there was a time when Ali Nuhu speaks and praises were 80% out of 100 on Adam A. Zango's speech, just because he respects him to the core and considers him as one of those who contributed to his emergence and success. Da Ali ya riƙe girman shi, wallahi the same treatment kowa zai dinga bashi. Kuma wallahi ban taɓa kiran shi da sunan shi ba saboda ina girmama duk wani wanda ya riga ni zuwa masana'antar fim. Kuma wallahi bai fi ni yawan shekaru a duniya ba. Amma ba na daina respecting ɗin shi saboda ya riga ni zuwa masana'antar fim. But unfortunately, Ali refused to maintain his status and said all sorts of nasty things about Adam A. Zango, that too on film set. Unknown to him, some Adam A. Zango's die-hard fans recorded the gossip and played everything to Adam A. Zango. For those of you who are ignorant about the bone of contention, now you heard everything from General BMB. Please don't be angry with what I am about to say. Since we are practicing democracy, not dictatorship, it's high time we conduct an election for this crown. With all due respect, I am hereby declaring my intention to contest for this precious Kannywood crown. No insult, please. I'm tired of blocking those who openly criticize and insult me for no good reason." Bello Muhammad Bello ya taya Ali Nuhu murna cika shekara 15 da auren shi ta yadda ya sanya hotunan shi da Ali Nuhu a wajen bikin Ali Nuhu da kuma hotunan Ali Nuhu da Adam A. Zango a wajen bikinsa shekara ɗaya da ta wuce. Ga jawabin da ya yi. Cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala, yau shekaru 15 kenan da ni da tawagata a wajen bikin auren Ali Nuhu. Tambayar ita ce, su ƙananan munafukan suna ina shekaru 15 da suka wuce? Hoto na biyu kuma Ali Nuhu ne a wajen bikin aure na shekara ɗaya da ya wuce, inda shi ma ya rama kura aniyarta. Ba sulhu nake nema ba, ba sulhu nake ƙi ba, saboda manzon Allah ma bai guji sulhu ba, kawai dai tunatarwa ne ga munafukai. Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Daga ƙarshe, jarumin ya taya Ali Nuhu murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Let us celebrate life. Happy birthday saboda Allah da Annabi. Whatever it is, we will never pray for Ali Nuhu's downfall. We are humanitarians. It's our priority to wish all mankind prosperity and success. Though you don't need to respond because I posted these pics for Allah's sake. Allah ya shiryar da mu shirin addinin Musulunci. Ga bidiyo sauran jawabin da jarumin ya yi a ƙarshe.
After a very careful consideration, I've decided to drop whatever it is that transpired between me and Ali Nuhu. Ba don komai ba saboda ƙannena da yawa industry da kuma ainihin masoyana da suke kallon fina-finan Hausa da kuma ainihin wasu abokananmu, kamar irin su Mental Level 1, irin su General Iro Tafida, irin su Alpacino the Great, sun ce dan Allah dan Annabi na yi haƙuri na bar maganar nan. Saboda haka kuma na duba na ga cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ne koyi da shi, domin shi ne yake rama sharri da alkhairi. Sannan kuma Allah ya ce na tare da masu haƙuri. Daga yau ba zan sake cewa komai ba in Allah ya yarda. Na gode masoya, Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalam.
Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku sake kasancewa da mu a wani Lahadi mai zuwa don jin sabon shirin. Kar ku manta, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com. Mun gode.